Tare da MDC Studios, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da kai cikin wannan shiri na Inda Ba Ƙasa. Kamar yadda masu azancin magana ke cewa, nan ake gardamar kokawa. Kamar yadda aka sani, wannan shiri dai yakan tattauna ne kan al'amuran da suka shafi siyasar Najeriya, jihar Bauchi da ma batutuwan da suka shafi dimokuraɗiyyar Najeriya baki ɗaya. Ko mukan gayyato masu fashin baƙi, 'yan siyasa da kuma masharanta domin fayyace mana wasu batutuwa da suka shafi al'amuran za mu tattauna a kai. To a yau mun gayyaci Comrade Sabo Muhammad. Comrade Sabo Muhammad dai ba ɓoyayyen mutum ba ne. Sananne ne, an san shi yana cikin gwagwarmaya a ɓangarori daban-daban. Hasali ma ya yi takarar tafiya majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Bauchi har sau biyu. Sannan ya yi SA na media da kuma communication. Ya riƙe dai mukamai daban-daban a harkokin siyasar jihar Bauchi. Kuma kamar yadda na faɗa, ɗan gwagwarmaya ne. Hasali ma a baya can an yi ta yin aluta. Comrade Sabo Muhammad, barka da zuwa.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum.
To Comrade, za mu fara da hidimar da ta shafi ƙasa. Domin duk lokacin da aka koma tafarkin dimokuraɗiyya, abubuwa da dama sun faru. Akwai nasarorin da aka samu, akwai kuma tuntuɓen da aka yi ta cikin tafiyar. Shin kana jin kwalliya ta biya kuɗin sabulu ya zuwa yanzu?
Ba za mu ce eh ba gaskiya kai tsaye. Dalili shine duk da demokaradiyyar a karon farko ta samu zama babu tangarɗa, babu targaɗe, babu kuma karaya kujen shekara 25, kuma yanzu muna zaɓe na bakwai, kuma an yi shugabanci daban-daban, manyan jam'iyyu APC da PDP duka yanzu kusan PDP ta yi shekara 16 a sama, kuma yanzu APC tana neman shekara 12. Amma manya-manyan matsalolinmu da ya shafi ƙasa har yanzu ba wanda aka samu bakin zarensa. Bilhassali ma a maimakon a ce tsofin matsaloli da muka sani, kaga sabbin matsaloli ne suke damun. Kaga na farko dai maganan tsaro, da ba mu san shi ba, kuma da mun ɗauka abin wasa ne. To kaga kullum canja kama yake yi. An fara daga 'yan fashi, aka koma 'yan bindiga daɗi, aka koma yanzu kuma 'yan ta'adda irin su Boko Haram, irin su ISWAP, irin su Lakurawa, kamar yadda muke gani a Yobe, Borno, Adamawa, Sokoto, Katsina, a Kebbi, Niger da kuma Zamfara, da kuma faɗan ƙabilanci da ya yi tsanani a lokacin mulkin demokaradiyya kamar yadda muka gani a jihar Bauchi a 1990 zuwa da 91 a Tafawa Ɓalewa, da kuma yadda muke ganin kashe-kashe wanda mutane ma suna so su manta irin faɗa da aka yi a Kafanchan da Zangon Kataf, da kuma yanzu yadda muka ga yaƙi ci yaƙi cinyewa a waƴansu ƙananan hukumomi a jihar Plateau irin su Basa, irin su Mangu, irin su Bokkos, irin su a Riyom da sauransu, ga Shendam da dai sauransu. Da kuma faɗan Fulani da makiyaya ko manoma da makiyaya da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a ƙananan hukumomi irin su Doma a jihar Nasarawa da kuma Benue yadda muke gani, da kuma faɗan neman ɓallewa da ya tsanani a mulkin demokaradiyya kamar yadda muke gani ita ƙungiyar nan na 'yan sa kai na Inyamurai da ake kira IPOB, wanda har gwamnatin tarayya sa 1990 zuwa da 91 aka haramta ta. Da irin waɗannan abubuwa duka ƙaruwa suke. Kaga na farko kenan. Na biyu, cin hanci da rashawa ya yi tsamari a mulkin demokaradiyya. Kuma abin da muke gani shine ya kamata mulkin demokaradiyya mulki ne na da ake cewa ana bin doka da oda. To amma kaga yanzu manya-manyan abun kunya a mulkin demokaradiyya aka yi, yanda ake cewa har gwamnoni, ka gani manya-manyan dai ma jami'an gwamnati yanda ake ta tuhumansu, wanda Najeriya tana cikin ƙasashe na gaba-gaba 10 na gaba-gaba a duniya da tafi kowane ƙasa cin hanci da rashawa.
Akwai cikin bayananka ka nuna cewar matsaloli ne dai gaba ɗaya in aka aune za a ga ita ce kawai ta mamaye cikin harkar dimokuraɗiyya. Hasali yadda dimokuraɗiyya ta samo asali, akan yi ta ne da za ta dace da muradun waɗanda suke yin ta. Wannan Ta dace da muradunmu ko kuma dai kawai a bayanin da kai kwata-kwata ma ba a ɗauko hanyar yadda za a demokradiyya za ta tafi daidai ba ne a Najeriya?
A ita demokaradiyya ita ne tsarin da ya dace da mu. Domin da babban abin da ke demokaradiyya na ban sha'awa shine a bar jama'a su zaɓi shugabanni da kansu. Kaga bambancinsa da mulukiya kenan. A kamar da muke gani a sarautar gargajiya, irin ku 'ya'yan sarakuna ku kaɗai ne za ku yi mulki domin ku ne kuke da jinin sarauta, abin da ake kira royal blood. To amma demokaradiyya kaga a babu wannan, kowa zai fito ya kaga na ɗaya kenan. Na biyu, a demokaradiyya ne ake ba da zarafi daga lokaci zuwa lokaci a sake zaɓe, sabila da a tabbatar da cewa in ma an zaɓe ka bisa kuskure kuma baka yi abin da ya kamata ba, to jama'an suna da zaɓi da za su dawo da kai. Kaga a demokaradiyyan kenan. A demokaradiyya ne ake ba da 'yancin faɗin albarkacin baki, amma ai kaga mulkin soja da kuma mulki na mulukiya da kuma na kama karya, kaga duka wa'yannan ana hana 'yancin faɗan albarkacin baki. To kaga a demokaradiyya ne ake samun wannan. A demokaradiyya ne ake samun jam'iyyu da dama, domin idan nan bata maka ba ka je ka yi can, kuma ake samun bambance-bambancen abubuwa. So demokaradiyya ta dace da mu, amma yanda muke yin ne bai dace da mu ba. Misali, idan ka ce zaɓe yanzu, sai mai kuɗi yake yin zaɓe, kuma ba shi talaka mai zaɓen ba zai zaɓa kyauta ba. Dole sai an masa tukuici ko da taliya ko da turmin zani ko da man gyaɗa ko da menene magi, da kuma uwa uba ana cinikin ƙuri'a. Yanzu ta kai a waƴansu gurare mun gani ana zaɓe har 50,000 ƙuri'a ɗaya na mutane. To ina za a samu shugabanci na gari? So matsalar mu shine mu tsaya mu tsara demokaradiyyar mu wanda ya daidai da al'adarmu da kuma addininmu da kuma zamantakewanmu. Ba lallai sai mun bi tsarin Amurka da suka fito da abun ko Ingila ba da suka mana mulkin mallaka. Ciki dai za mu tabbatar da cewa farillan demokaradiyya, wanda shine 'yancin faɗin albarkacin baki, shine kuma a yi jam'iyyu fiye da ɗaya, shine kuma a dinga yin zaɓe daga lokaci zuwa lokaci, abin da ake kira periodic election, da kuma tabbatar da cewa doka ita ce a sama akan komai kuma akan kowa. To kaga wa'annan su sai mu tabbatar da su farillan kenan. So demokaradiyyan ita ce ta dace da mu, amma yanda muke tafiyar da ita ne shine muke da matsala mu a Najeriya.
Comrade, wannan batu na maganar delegate yana kawo matsala ƙwarai da gaske da tarnaƙi. A tsarin demokradiyyar wai ana ganin cewa batun zaɓe na delegate shine zai kawo sauƙi wajen zaɓen shugabanni. Amma kuma a ɗaya ɓangaren kuma sai a samu delegates ɗin ba su zaɓen shugaban da ya dace wanda zai mulki al'umma. Kana jin ya za a gyara wannan?
Eh, kaga a demokaradiyyan duka akwai zaɓi kala uku ne. Na farko akwai zaɓi kai da halinka, wato ƙato bayan ƙato. To abin da ya sa ba wancan wannan na ƙato bayan ƙaton ya fi komai kyau. To amma sabila da matsalar mu na rashin tsari, matsalar mu na rashin tsaro, an yi ai a baya mun gani a 1900 jam'iyyar CPC ga misali na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, su tsarin su kenan. Ba tsari ɗaya ne zaɓen su ƙato bayan ƙato. To amma kaga da aka zo aka yi, ai kaga yadda aka ta kashe-kashe, kaga yadda aka ta bige-bige, kaga yadda abin ya zo ya turnuƙe a kotu. To kaga akwai wannan tsarin da a ce maka muna da tsari, ɗan PDP zai tsaya a PDP, ranar zaɓen su 'yan PDP ne kaɗai masu kati za su je su yi. Kada a ebo hayan in APC ko NPRP ko SDP ko NNPP da sauransu. In APC ma za su yi zama haka. To da za ka ga cewa jama'a za fi son wannan, sabila duk wani mai kati a jam'iyya shi zai zaɓi shugabansa tun daga jam'iyya har waɗanda su masa takara a dukkan matakai. Da duk abin ya zama da sauƙi. To sai aka ce wannan yana da yawa. Sai aka ce to a zo a yi tsari ba na kai tsaye ba, abin da ake kira indirect. Shine a zaɓi shugabannin jam'iyya. Misali jam'iyyar APC, ita tsarin shugabancinta shine mutane 27 daga kowane gunduma na tarayya. Haka yake da shi a ƙaramar hukuma. Akwai mutane sama da 52 ko da takwas a tsarin jiha, haka kuma har national. Sai aka ce to su su zo su haɗu da tsohon gwamna, da tsohon minista, da tsohon kwamishina, da tsohon ɗan majalisar jiha wanda ake kiransu delegate amma masu mutunci, wato statutory. To kaga wannan shi ma ya kama da hankali. Shi ɗin ma Sabila da son zuciya aka zo aka ajiye shi. To sai aka ce akwai kuma na delegate. To shine zaɓi kala na uku ɗin da jam'iyyu suke da shi. To shi na delegate sai a ce sabila da ba a so a samu yamutsi, ba a so a samu tashin hankali, sai a ce kowane gunduma na tarayya mutane biyar biyar, kamar a APC kenan. Jam'iyyar PDP kuma uku uku. To kaga sai su taru a ɗan ɗaki ƙwaya ɗaya, za su fitar muku da gwamna na jihar Bauchi, duka ba za su kai su 2,000 ba. To kaga duk 'yan takara kuma wanda ya ƙunshe dalolinsa, kaga sai ya dinga bin su, ya san Katagum Local Government tana da gundumomin tarayya 11, so kaga zai yi lissafi da a samu delegate 55 ga misali, sai ka musu kuɗi dubu ɗari ɗari ko kuma miliyan ɗaya ɗaya, kaga sai ka saye su, sai su yi rantsuwa da Kur'ani. Ranar zaɓen ma ba za a bar su su jefa da kansu ba, za a ba wakilinka ne ya jefa musu.
To kai ɗan jam'iyyar APC ne, kuma cire tallafin mai da aka yi a ranar farko da shugaba Tinubu ya karɓi rantsuwa, a ranar ya cire tallafin mai, shine jefa ƙasar nan cikin rigingimun da ake ciki na talauci da yunwa, kamar da yadda masharanta kuke faɗa. Shin ka gamsu da wannan cire tallafi, ko kuma dai ya ya kamata a ce tallafin nan an cire shi?
To wanda ya cire ma shi kansa bai gamsu ba. Shine kamar ya Bola Ahmed Tinubu. To inda ya gamsu, ai ba zai zo kuma ana ta fito da waɗansu tsarabe-tsarabe yanda za a rage a gauni ko kuma illan da shi cire tallafin man fetur ɗin yayi. Misali yanzu babban dalilin da suka bayar na cire tallafin man fetur shine za a samu wadatan mai ɗin a cikin ƙasa, kuma za a rage kashe kuɗaɗen ƙasa domin a daina sayo man fetur daga ƙasar waje, domin idan aka ce an sai da shi yanda kusan ake sai da shi a farashin a ƙasashen duniya, to ba za a dinga fasa ƙwabrinsa ba kamar yadda suke faɗa mana ana shiga da shi Nijar, duk da Nijar fa suna da man fetur ɗinsu, kuma ana cewa ana fitar da shi wa'yansu sauran ƙasashe waɗanda sun yi nesa da mu. Kaga idan hankali za ka yi amfani da shi, idan kuma ya nesa, kaga za a samu tsadansa sabila za a yi dakonsa har zuwa gurin wannan gurin. So kaga shine dalili na biyu. Dalili na uku suka ce za a samu ƙarin kuɗaɗen shiga wanda ƙasa za ta yi amfani da shi domin inganta rayuwar mutane. To kaga na ukun zan fara a kai, wataƙila tunda suna cewa ana samun ƙarin kuɗaɗen shiga, to amma dai bai canja rayuwar 'yan Najeriya ba. Bilhassali ya tsumbula 'yan Najeriya a cikin masifa da kuma tashin hankali, wanda shi yasa kake gani mu da muke APC wanda aka kafa da mu, wanda a idonmu aka yi ta, ka gane ko, muke cewa idan aka ci gaba da wannan tafiyan kuma a irin wannan tsari kuma a irin wannan yanayi, to Allah kaɗai ya san makoman jam'iyyar APC, domin shi shugaban ƙasa kan 'yan Najeriya za su da wanda su yi kumallo a kansa, domin kam in dai ƙuri'a da a sa a ƙirga kowa kuma a tabbatar da abin da aka jefa ƙuri'a, ba ni da ƙarfin gwiwan shugaba Bola Ahmed Tinubu irin wannan tsari, irin wannan tafiya zai iya cin zaɓe na Allah da manzonsa. Ba ni da wannan ƙarfin gwiwan, ban yadda zai yiwu ba, sabila da 'yan Najeriya tun da suke kai har lokacin yaƙin basasa, 'yan Najeriya ba su shan wahala kamar yadda yanzu suke shan wahala. Zan maka misali da cewa da yawan mu yanzu mun ajiye motocinmu, in ba biki za a yi ba, in ba za mu tarbi manya-manyan 'yan siyasa zaɓaɓɓu ba wanda ake cewa su ne iyayen gidanmu ga misali, su ne za su ba mu kuɗaɗe na allowance mu zo mu sha mai, mu taya su duk abin da za su yi. Suna koma sai mu koma acaɓa ko mashin, sabila da ba zai yiwu kullum ka sha lita 10 a 10,000 kenan shine za ka yi zirga-zirga na harkokinka ba, ko lita 5 a 5,000. To idan ka yi lissafi ko 300,000 ne idan lita 10 kake sha, ko 150,000 ne. Kuma darekta ma cikakke ɗan grade level 15 kenan ko shine full director, ba albashinsa bai wuce 150,000 ɗin ba. Ba za ka yi sauran maganan kuɗin makaranta ba, ba za ka yi maganan asibiti ba, ba za ka yi maganan sauran adashe, domin in ka ƙara aikin ma ba za a baka hakkinka ba. So in baka yi adashen gata wa kanka ba, to shi kenan za ka ƙare kana teaching hospital. In ka je manya-manyan asibitoci a manya-manyan garuruwa, za ka samu waɗanda suka ƙara aikinsu ne ke fama da hawan jini, ke fama da ciwon shanyewan gefe sabila da takaici, abin da muke kira agony kenan. Ka gane ko, ka yi aiki kuma akwai kuɗin ba za a biya ka ba, kuma za ka ga ana wa'insu ayyuka da kuɗin jama'a. So gaskiyan Allah na ji daɗi da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu da kansa ya yarda cewa 'yan Najeriya suna shan wahala. Sai dai kawai takaici na da kaitona shine jam'iyyun adawa sun gagara haɗa kansu.
Domin mu da muka yi APC, ai da muka ga PDP tana so ta gagari 'yan Najeriya, ka gane, tsaro ya lalace, ana ta maganan hauhawan farashin kayayyaki, ka gane ko, ai duka 'yan adawa ne suka haɗu aka ajiye bambance-bambance aka kafa APC, kaga aka yi koran karewa jam'iyyar PDP da ɗan takaranta Goodluck Jonathan a 2015. So idan da shi Atiku Abubakar ga misali, da shi Peter Gregory Obi ga misali, da Rabiu Musa Kwankwaso ga misali, da shi Malam Ibrahim Shekarau ga misali, da su sa kishin ƙasa, ka gane ko, su haɗa kansu su zaɓi wanda zai iya karo da Peter, wanda zai iya karo da shi Bola Ahmed Tinubu daga kansu. To ina son tabbatar maka da cewa kafin sallan walha jam'iyyar APC da Bola Ahmed Tinubu za su zama tarihi.
To kuma da ko shi ne dalilin da ya sa a ɓangaren adawa ɗin su suna ƙoƙari su haɗe su koma jam'iyyar SDP?
A ba shi bane lallai, ai matsalan ba maganan komawa ta jam'iyya ba ne. Idan suka koma ba SDP ba ko SDF ne, ka gane, idan ba su daidaita abin da ke kama da tsarin siyasar Najeriya ba, shine mu a harsashenmu idan ba ɗan kudu ka haɗa da shi Bola Ahmed Tinubu zai ci zaɓensa. Shi ne gaskiyar magana.
Idan aka yi ɗan arewa aka haɗa.
A ƙwarai da gaske zai ci zaɓensa. Zai ci zaɓensa. Sabila da yana tare da gwamnoni. Kuma jam'iyyar APC tana da gwamnoni 21. Jam'iyyar PDP tana da gwamnoni 11. APGA tana da ɗaya. Labour Party tana da ɗaya. Ko ba shi ba ne Najeriya? Ka gane? To NNPP tana da ɗaya. Ɗayan shine na Kano. Kanon kuma ana ƙila wakala ne domin da yiwuwan su ma za su je su narke. Ko dai alamu ma yana nuna kamar za su bi gwamnati na shugaba Bola Ahmed Tinubu za su komo APC. Domin dama Madugu uban tafiyan Kwankwaso daga APC ya je ya balle ya koma PDP jam'iyyarsa ta asali kafin ya zo NNPP. So ni a fahimta na ina tare da masu cewa kada shugaba Bola Ahmed Tinubu in ka haɗa shi da Peter Obi daga kudu misali a cikinsu kenan, tunda su ne suka nuna kansu. Ka gane, yanzu a kudancin Najeriya ka je ka yi bincike na Allah da manzansa, babu mutum ɗaya a ya fito a siyasar nan yake da farin jini ya karɓu a tsakanin 'yan kudu kamar shi Peter Gregory Obi. Yana nan kusan kamar Janar Muhammadu Buhari ne a arewacin Najeriya har yau, ba mu san gobe ba. Babu kamar Buhari a gurin talaka. Su ka bar maganan 'yan boko da su ta surutu a jarida. Shi Tinubu da ya gane, ai kaga kullun Safa da Marwa suke a Kaduna da Daura, ana so a rarrashi shugaba Buhari kada ya buɗe bakinsa ya ce 'yan Najeriya suna shan wahala, kada ya buɗe bakinsa ya ce akwai buƙatan wannan tafiya a gyara, kada ya buɗe bakinsa ya ce lalle lalle akwai matsala a jam'iyyar APC, kada ya buɗe bakinsa ya ce dabara ya rage wa mai shiga rijiya, kada ya buɗe bakinsa ya ce kowa iya allansa ya wanke. Duk abin da suke tsoro kenan, shi yasa kaga suke ta Safa da Marwa tsakani, domin an san ƙarfinsa, an san tasirinsa, an san mutuncinsa, kuma duk ran da ya fito ya faɗi wani abu wanda ya saɓa da abin da wannan gwamnati take ciki, to mai tsare mai hana ta faɗuwa sai Allah Subhanahu wa ta'ala.
To, Comrade Sabo, a cikin minti 1. Ana raɗe raɗin cewa ka tara komatsakka da kayanka za ka ƙaura, za ka bar jam'iyyar APC cikin minti 1.
Ah, no, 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 no. Ni abin da na faɗa shine na faɗa maka. Da ni aka kafa ta, da ni aka yi ɗawainiyanta, da ni aka raine ta, da ni ne aka yanke mata cibi, ni da ni aka samu nasaranta. Ni da abin da nake faɗa cewa shine ba a mutunta kundin tsarin mulkin jam'iyya. Kuma wannan karan haramun ne aka ce a musulunci a ci menene a ciji a ci menene a rami ɗaya sau biyu, ba za a yi da safe na uku ba in Allah yadda. In aka bi kundin tsarin mulki tun daga zaɓen jam'iyya har aka zo fidda gwani, in mun samu, in wanda muke bi sun samu, in ba su samu ba, mu muna tarihin zama mai aiki a jam'iyya, ba mu da tarihin anti-party, amma duk wanda ya zo ya ƙalubalance mu, to za mu fito da waɗanda suka ci amanar jam'iyyar nan, muna da su da sunansu da abin da suka yi. In muka ce mun musu ƙarya, mu haɗu a kotu.
To mai bibiyar mu a wannan dandali, nan za mu dasa aya cikin wannan doguwar zantawa da muka yi da Comrade Sabo Muhammad. Sai a kasance da mu a nan gaba domin za mu gayyato wani baƙon domin tattauna da shi akan wasu batutuwan da suka shafi dimokuraɗiyyar Najeriya da jihar Bauchi. A madadin duka waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, Nasiru Umar Maɗaci ke cewa wassalamu alaikum.